Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Muhammad Altu. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce a ranar bacci barawo ne ya sace Indo Aisha, sai wajen ƙarfe 4 na asuba sannan ta tashi, tana kan darduma tana kaiwa Allah kukanta kamar yadda ta saba. Haka ma Sadiya ta farka, ita ma ta fita ta je ta yi alwala, suka haɗu suka jera suna sallah. Kowa na addu'ar abin da ya dame shi. Kai ba su kaɗai ba, hatta in na Mere da Nana da Bafa Amadu ba su yi barci ba wannan daren. Kowanne a cikinsu kwana yayi yana sallah, yana roƙon Allah ya warware duhun da ya lulluɓe haske. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ranar yinin bikin tarewa, gaskiya biki yayi biki kam, domin gida ya ƙara cika ana ta hidimar biki. Sai na Mero da Nana su suka yi sammako zuwa gidan Makama, suka ɗora manya-manyan tukwanen girke-girke. Sun yi alale, sun yi jalof ɗin shinkafa, sannan suka yi tuwon shinkafa da miya. Abinci dai gashi nan sai wanda ka ji kana sha'awar ci zaka zuba. Nama kuwa sai ka ture, kila har da guzuri saboda yadda yayi yawa. Bangaren amarya Zinat kuwa an ci kwalliya an cakare da kyau sai wanda ya gani, ita da ƙawayenta. Haka ma Hajiya Halima ita ma an cakare, sai saka tsadaddun kaya kawai take yi, minti 10 sai ta cire ta canja wani. Duk da ango bai wa amarya kayan akwati ba, ya ce sai daga baya, amma bai bar ta haka ba, sai da ya yi mata kaya sun fi kala 10 haɗaɗɗu kuma tsadaddu saboda fitar biki. Haka shi da kansa angon shi ma ya sha kyau sosai cikin fararen kaya har da babbar riga. Suna falon Makama, su a can suke nasu taron, har da Baffa Amadu ma ya je, saboda sauran 'yan uwan nasa babu wanda ya samu damar zuwa. Indo Aisha kuwa a kwance ta wuni, ba kuka take ba sai na zuci, domin idanta ya ƙeƙashe ya bushe. Anti Sadiya ce ma ta yi wanka ta shirya ta leƙa gidan Makama da yamma. Aiko ta ga wulaƙanci, domin daga Zinat ɗin har ƙannanta babu wanda ya yi mata kallon sani, sai ma kallon banza da suke jifanta da shi ita da ƙawayenta. Laura ce kaɗai ta yi mata kallon sani har suka gaisa, ganin haka yasa bata jima sosai ba ta koma gida. Karfe 5 na yammaci Makama ya bada umarnin a kai amarya ɗakinta. Motoci 10 haka aka jera su a gaban gidan Makama, bayan kuma sauran motocin 'yan gida da na jigajigaggun ƙawayen Hajiya Halima. Lokacin da za a fita da Zinat sai da aka kai ta ɗakin Hajiya Mama da wajen Makama da Hajja Inna, suka yi mata nasihar zama lafiya da mijinta da yi masa biyayya. Amma Zinat ko kuka ba ta yi ba, sai ma kosawa da ta yi a kai ta gidan mijinta abin santa. Ko da ƙarfe 6 ta yi har sun mika Zinat gidan mijinta da ke kusa da asibitin ABU, saboda tsabar rashin kunya har da Hajiya Halima a tawagar 'yan kai amarya. Inna Mairo da Sunana duk sun halarta, kowa na santi da yaba gidan. Basu wani daɗe ba ganin magariba ta kusa, suka watse suka tafi, aka bar Hajiya Halima da Hajiya Mariya da sauran shakikan ƙawayen amarya waɗanda ba su da niyyar tafiya sai sun ga zuwan ango. Kimanin ƙarfe 10 na dare, Dr. Ahmad da wani abokinsa Dr. Sadiq da Hamza suka shigo gidan riƙe da manya-manyan ledoji a hannunsu. Da sallama suka shiga cikin falon, da sauri Hamza ya riƙe baki cike da tsantsar mamakin ganin Hajiya Halima da yayi a gidan. Ta bararraje ta miƙe ƙafafu akan kafet suna kwasar dariya ita da ƙawayen Zinat, wanda ga dukkan alamu akwai labarin da take basu da ya saka su yin dariyar. Ajiye ledar hannunsa Hamza ya yi a gaban Zinat, har lokacin yana ci gaba da kallon Hajiya Halima da ta tsare Dr. Ahmad da ido tana kallonsa. A ranta tana ƙara godewa Allah da ya mallaka wa ‘yarta wannan kyakkyawan zuƙeƙen cikakken ingarman namijin a matsayin mijin aure. Maganar Hamza ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka na yaba tsantsar kyau da yanayin tsarin jikin Dr. Ahmad. Kallonsa ta yaɗage ta ce, "Ya aka yi, ban ji abin da ka ce ba," ta faɗa tana aika masa wani irin kallo. Dan murmushi ya ce, "Barka da hutawa Inna Halima, ashe kina nan kema." Ya faɗa tare da juyawa yana nuna Dr. Sadiq gurin zama, ya ce, "Zauna a nan, kafin yin narmu ta ɗan bamu guri sai a yi sayin bakin." Ya ƙarasa faɗa cike da izgili yana kallon gefen da Hajiya Mariya take zaune yana watsa mata harara. Don haka kawai ya ji matar kwata-kwata ba ta yi masa ba. Tsam kuwa Hajiya Mariya ta miƙe ta ɗauki 'yar jakarta ta rataya, ta dubi Hajiya Halima ta ce, "Tashi mu je Hajiya, tun daga angwayen nan sun iso." Tana faɗa ta juya ta nufi ƙofa tana mai tsinannen jin haushin Hamza da ya katse musu jin daɗi.
Don taso dukkan abin da ango ya shigo da shi sai sun ɗebi nasu sun tafi da shi, sannan su raba kuɗin siyan bakin da za a ba wa ƙawayen Zinat ɗin. Miƙewa Hajiya Halima ta yi ita ma ta matsa kusa da Zinat ɗin ta yi mata raɗa a kunne, sannan ta juya ta bi bayan Hajiya Mariya suka fice daga falon. Tana mitar rashin gaishe da Dr. Ahmad bai yi ba. Ya wani tsaya kyama gabanta babu kunya, ya ɗaure fuska ya wani basar da ita kamar ya ga kashi. Suna fita ta juyo muryar Hamza yana faɗin, "A'a, ai kuma ƙawayen amarya, no need ku zauna a nan. Yanzu kawai ku tashi ku tafi gida, kada dare ya ƙara yi muku." Da sauri Hajiya Halima ta dawo da baya a fusace tana faɗin, "Bar dai in ci uban yaron nan Hamza, in taka masa barki, don na ga kamar shishigin nasa yana neman yayi yawa." Ta nufi falon a harzike. Da sauri Hajiya Mariya ta fusgo hannunta tana watsa mata harara ta ce, "Shi yasa duka aikin ki yake lalacewa a banza da wofi. Ke komai ba za ki taɓa bin su a nitsa ba sai da garaje, ki ƙyale su mana dan Allah, mu jira su fito mu tafi. Ai dai kin ji abin da boka ya faɗa miki ko? Idan kuma baki ji ba sai ki je ki ta yi." Tana faɗan hakan ta juya ta nufi inda Hajiya Haliman ta yi fakin ɗin motarta, ta buɗe ta shiga ta zauna. Ajiyar zuciya kawai Hajiya Halima ta sauke, ta juya ta bi bayan Hajiya Mariyan ita ma. Ta fasa komawa cikin falon, tana ƙoƙarin shiga motar ne su ma ƙawayen Zinat ɗin su huɗu duk suka fito, kowace da jakarta a hannu da wayarta. Suna zuwa duk suka shiga motar Hajiya Halima, ta ja suka bar gidan suka nufi gidan Makama, zuciyarta cike da baƙin cikin abin da Hamza da Dr. Ahmad suka yi musu. A can falo kuwa Dr. Ahmad na ganin fitar su ya nufi kujerar kusa da Zinat ya zauna yana ƙare mata kallo. A ransa yana mamaki da al'ajabin shigar da ke jikinta a matsayinta na amarya wacce aka kawo gidan mijinta a yau. Ko dama dai haka amaren suke yi ne idan za a rako ango ɗakin su? Su saka kayan barci su zauna a falo suna jiran zuwa ango da abokansa, ko kuma tasa amaryar ce ta zo masa a haka? Sake kallon yanayin shigarta yayi sai ya ga ta miƙe tsam ta nufo inda yake, tana zuwa ta haye saman cinyarsa babu kunya. Ta zauna ta shiga jikinsa sosai tana wani nanike masa tana sauke numfarfashi. Wani irin bugawa gabansa yayi ganin wata irin yaloluwar riga ce iya gwiwa a jikinta shara-shara wadda ta bi jikinta ta lafe. Gashi daga ita sai ɗan kamfai, shi ma ɗin ana iya hango shi ta cikin rigar. A hankali yake ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, yana jin wani irin yanayi mara daɗi a jikinsa. Can ya ɗago ya dubi gefen da Hamza da Dr. Sadiq suke, sai ya ga wayan babu kowa a gurin. Sai ledojin da suka shigo da su, kenan har sun fice daga falon bai ma sani ba. Sauran janye ta yi a jikinsa. Ya zaro wayarsa a cikin aljihun wandon shaddarsa, ya yi dialing nambar Hamza, yana jin babu daɗi a zuciyarsa. Suna fitar da motarsu daga cikin gidan kiransa yana shiga. Yana dariya ya ɗauka yana faɗin, "Ya aka yi ne ango?" Ɗan gyara zama Dr. Ahmad ya yi cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Me hakan kuka yi kenan? Ya za ku tafi ba mu yi sallama ba?" Dariya Hamza ya sake yi ya ce, "Yanzu ai gashi nan za mu yi ko ango?" Ya faɗa cike da zolaya. Girgiza kai Dr. Ahmad ya yi yana shafa kwantaccen sajensa ya ce, "Shikenan babu komai, ai ni ma zan rama ne, ka ci bashi. Ka gaisar min da Dr. Sadiq, sai da safe, Allah ya huta gajiya, na gode fa." Karɓe wayar Dr. Sadiq ya yi a hannun Hamza ya manna a kunnensa yana faɗin, "Asuba ta gara ango, mun barka ne ka wataya, kar mu katse muku hanzari, don na ga amaryar taka a shirye take, kai kawai take jira, shi yasa na ce mu tafi mu baku guri." Wani irin muzanta ya ji ya wurin abokan nasa, kawai ya katse wayar zuciyarsa cike da takaici, ya dubi Zinat yana miƙewa tsaye ya ce, "Je ki yi alwala ki sauya kayan jikinki, ki zo mu yi sallah." Yana faɗa ya shige ɗakinsa da ke cikin falon yana limshe idanuwansa da suka fara yi masa nauyi don a gajiye yake tubus, barci kawai yake da buƙatar yi. Bayansa ta bi da kallo kafin da sauri ta tashi ta nufi ɗakinta, wanda aka narka uwar dukiya a ciki wajen tsara shi da ƙayatar da shi. Komai ya ji a cikinsa, kana gani ka san ɗakin cikakkiyar 'yar gata ne gaba da baya. Tana shiga ta ɗauki jakarta ta buɗe ta ciro wani ɗan ƙaramin ƙullun magani a leda ta shiga ban ɗaki. Ta cire pant ɗin jikinta ta duka ta kwance ƙullun maganin ta gutsura ta cura a gabanta. Sannan ta miƙe, ko ta kan alwalar da ya ce ta yi ma bata bi ba. Ta ɗauraye hannunta kawai ta fita daga ban ɗakin. Jakar ta sake ɗauka ta maida maganin ciki, sannan ta ɗauko wata 'yar kwalba mai ɗauke da wani baƙin turare a ciki, ta buɗe ta zazzaga shi ta tsa hannunta, sannan ta bi ko'ina a jikinta lungu da saƙo ta mulke shi tsaf. Ta sake gyara rigar jikinta da kyau, turaren sai tashin wani irin ƙamshi-ƙamshi yake yi mai haɗe da wari-wari. A haka ta sake fita daga ɗakin ta nufi ɗakin da ta ga ya shiga.
Ta tura ƙofar ta shige, yana tsaye a gaban madubi yana goge jikinsa da ƙaramin tawul yayin da yake ɗaure da wani tawul ɗin a ƙugunsa, da alama a fitowarsa kenan daga wanka. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke kafin ta mai da ƙofar ta rufe. Ta fara takawa a hankali ta isa gare shi, ta manna ƙirjinta da bayansa, sannan ta zara hannayenta ta fara shafa baƙin gashin da ke kwance a ƙirjinsa. Ta cikin miran yake kallon fuskarta yana jin wani irin santa da ƙaunarta na ƙara mamaye zuciyarsa. Wani irin zazzafan numfashi ya ja ya sauke yana limshe idanu, juyo da shi ta yi gabanta. Ya buɗe kyawawan idanuwansa a hankali ya kalle ta, wani irin yanayi ya ji ya saukar masa, jiki na rawa ya jawo ta da sauri, ya haɗa ta da jikinsa sosai yana sauke wani irin numfashi. Shakar turaren jikinta da ya yi ya ƙara gigita masa lissafi, ya fara shafa fuskarta a hankali. Daga nan dai labarin ya canja. To a daidai wannan lokacin ita ma Indo Aisha tana durƙushe ne akan darduma tana kaiwa Allah kukanta. Ta daɗe sosai a sujjadar ƙarshe tana kuka tana roƙon Allah da ya yaye mata zafi da raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Duk tsawon wannan daren ta kasa rantsawa. Da ta rufe ido Dr. Ahmad kawai take gani tare da Zinat. Abin ya tsaya mata sosai a zuciya. Gashi ta kasa kawar da tunaninsa kwata-kwata a ranta. Zuciyarta sai ayyana mata munanan abubuwa take yi a kansa da Zinat. Haka daddafe ta yi nafulfulinta, ta daɗe sosai tana addu'a, sannan ta ɗauki Alƙur'ani ta soma karantawa a cikin muryarta mai sanyi da ƙira'arta mai daɗi. Sai da aka kira sallar asuba sannan ta rufe Ƙur'anin, ta tashi ta gabatar da sallah. Bayan ta idar ta kwanta a darduma ta rufe idanuwanta tana addu'a a zuciyarta. A haka wani barci mai daɗi ya awon gaba da ita. A ɓangaren amare kuwa, kiran sallar asubar da ake yi ne ya tashe shi daga barcin da ya ɗauke shi tun daren jiya akan dardumar da ya yi sallah. A hankali ya tashi bakinsa ɗauke da salati, ya miƙe ya nufi banɗaki ya gabatar da uzurinsa, sannan ya ɗauro alwala ya fito. Ɗan kallon gadon da Zinat take kwance yayi har lokacin tana kwance abinta ta yi ɗaiɗai tana sharar baccinta hankali kwance tana sakin manshari. Juyawa yayi ta da sallah, sai da ya idar yayi addu'o'insa tsaf ya shafa, sannan ya tashi ya nufi kan gadon ya zauna a kusa da kanta yana shafa fuskarta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana yamutsa fuska har ta ware su duka a kansa. Suna haɗa ido ta saki murmushi ta fara ƙoƙarin tashi zaune tana matsawa jikinsa. Gane nufinta ya sa ya yi saurin tare ta ya jinginar da ita a jikin bangon gadon ya miƙe tsaye yana kallonta. Ganin ta shagwabe fuska tana wani narkewa ya sa ya kamo hannunta yana ƙoƙarin miƙar da ita tsaye. Fuske hannunta ta yi cike da masifa tana watsa masa wani kallo ta ce, "Me haka kake yi kuma? Kai da zaka ɗauke ni ka kai ni ban ɗaki ka yi min wanka ka gasa min jikina, shine zaka wani fuske hannunka kana ƙoƙarin tayar da ni tsaye? Kenan ma ni ce zan kula da kan nawa kome bayan kai ne ka?" Da sauri ya rufe mata baki ya hana ta karasa abin da take niyyar faɗa don ya ga take-takenta da alama san ba ta da kunya. Duk abin da ya fito daga bakinta za ta iya kallon idon mutum komai girmansa ta yaba masa babu ruwanta. Ganin ya tsaya kawai ya tsira mata ido yana kallonta ne yasa ta tashi a hankali cike da tsantsar takaici. Ta sako daga kan gadon tana mai tsananin jin haushin mahaifiyarta da ta sanar da ita idan suka yi first night washe gari Ahmad da kansa ne zai ɗauke ta ya kai ta ban ɗaki ya yi mata wanka ya naɗo ta a tawal. Sannan ya zo ya shafa mata mai ya shirya ta ya saka mata kaya ya feshe ta da turare ya zaunar da ita akan kafarsa ya bata abinci a baki yana ririta ta. A ranar wuni zai yi yana tarairayar ta don ko gurin aiki ma ba zai iya fita ba. Kenan wannan duk ƙarya ce ta shirya ta faɗa mata don ta saka ta farin ciki? Ashe ba gaskiya ba ne? Ba haka abin yake ba? Ta faɗa a zuciyarta tana gyaɗa kanta. Tsaki ta ja ta janyo hannunsa ta zagaya a ƙugunta, sannan ta dafa kafaɗarsa ta fara takawa a hankali tana wani langwabewa kamar za ta faɗi. Saurin riƙe ta yayi manna ta sosai a jikinsa suka nufi banɗakin yana binta da kallo. Dan shi kunyar ganin ta yake yi a haka tuk a gabansa. Amma ita ya ga ko a jikinta hakan bai wani dame ta ba, harkar gabanta kawai take yi. Suna shiga ban ɗakin ya kunna mata shawa ya ce, "Ga soso da sabulu nan, ki yi wanka, sai ki ɗaura niyya ki yi wankan tsarki ki ɗaura alwala ki fito, ina jiran ki." Yana faɗa ya juya ya fice. Sakato ta yi da baki tana bin sa da kallo har ya fice, ta kasa farta komai sai ma wani irin sanyi da jikinta duk ya ɗauka, ta kasa aiwatar da komai ta tsaya kawai tana kallon ƙofa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na